Ba su da wani sarki a kansu face shugabannin gidajensu da manyan dattawa. Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a wannan tasha ta His. Idan muna so mu fahimci yanayin yadda addinin Musulunci ya tarar da Larabawa, dole ne mu san yadda tsarin mulkinsu da masarautunsu suke kafin zuwan Musulunci. A yau za mu buɗe shafin littafin Ar-Rahiqil Maktum domin mu ga rabe-raben sarakunan Larabawa waɗanda ke cin gashin kansu da kuma waɗanda ke ƙarƙashin ikon manyan daulolin duniya. Ku biyo mu da lura. Malam Safiyur Rahman Al-Mubarakfuri ya bayyana cewa idan aka duba mulki a ƙasar Larabawa kafin Musulunci, za a tarar an raba sarakuna da shugabanni gida biyu. Kason farko, sarakuna masu rawani, wato almulukul matujuna. Waɗannan su ne sarakuna da ke da tabbataccen mulki, daular masarauta da kuma cikakken iko na faɗa a ji. Na biyu kuma shugabannin ƙabilu, ar-ru'asa'il qaba'il. Waɗannan kuma ba sarakuna ba ne masu rawani, amma su ne ke da iko da juya akalar ƙabilunsu, kuma suna da iko kamar na sarki a cikin ƙasarsa. A cikin waɗannan sarakuna masu rawani akwai sarakunan da ba sa cin gashin kansu gaba ɗaya, suna mulki ne a matsayin 'yan amshin shata ga manyan daulolin duniya na lokacin, wato daular Roma da daular Farisa. Babban misali a nan shi ne masarautar Yaman, wadda ta rayu cikin juyayin mamayar Habasha da kuma daular Farisa. Sai masarautar Alhira, ƙasar Iraki, waɗanda suke yin mulki a ƙarƙashin inuwa da umarnin daular Farisa. Sai masarautar Gassan, wato Algasasina da suke a Sham da Siriya, waɗanda suke yin mulki a matsayin iyakar kariya ga daular Roma, wato Byzantine Empire. A ɓangare guda kuma akwai sarakuna da shugabanni da ke cin gashin kansu gaba ɗaya, wato almuluku ghairul matujina, ba tare da suna ƙarƙashin ikon wata daular ƙasashen waje ba. Waɗannan su ne mafi yawancin shugabannin ƙabilun da ke tsakiyar ƙasar Larabawa, musamman yankin Hijaz da ya haɗa da Makka, Madina da Ɗa'if. Ba su da wani sarki a kansu face shugabannin gidajensu da manyan dattawa. Wannan shi ne tsarin rabuwar mulki na gaba ɗaya a ƙasar Larabawa kamar yadda littafin ya faro shi. A darasinmu na gaba za mu ji mulkin kowanne gari dalla-dalla. Za mu fara da masarautar Yaman da kuma sauye-sauyen mulki da aka yi a cikinta kafin mu karkata ga sauran garuruwan. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Idan kun ji daɗin wannan bidiyon, danna like, sannan ka tura abokai don su ma su ƙaru. Ka danna alamar ƙararrawa don samun sabbin notification. Ku yi subscribe idan da can ba ku yi ba.